Yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu
18 ga watan Ramadan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Mars shekara ta 2023 miladiya, wanda wannan shi ne zama na 19 mun tsaya a cikin suratul Ma'ida, aya ta 93 za mu tashi 93 za mu tashi kan tafsirin Ma'ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda, kada ku kashe farauta wa antum hurum, a halin kuna masu harama, a halin kuna masu harama da aikin hajji ko umra. Wa man qatalahu minkum, duk wanda ya kashe sa daga cikin muta'ammidan, da ganganci, fa jazaa'un, sakamakon sa mithlu ma qatala, misalin abin da ya kashe minan na'am, daga dabbobin ni'ima, yahkum bihi zawa adlin minkum, ma'abota adalci daga cikin ku sai a hukunci da shi. Hadiyan baligh al-Ka'ba, hadiya ce mai isuwa ga Ka'aba, aw kafaratu ta'amu masakin, ko kuma kafara ciyar da miskinai. Aw adlu zalika siyama, ko matsayinsa ya yi azumi, liyadhuqa wabala amrihi, domin ya ɗanɗani masifar al'amarinsa. Afa Allahu amma salafa. Allah ya yafe abin da ya gabata na wato haramci. Wa man ada, duk wanda ya koma, fa inna Allah Allah zai masa ramuwa, zai masa wato ramuwa azaba, zai masa kamunga. Wallahu, Ubangiji, azizun, mabuwayi ne, zun intiqami, ma'abocin kamu ko kuma ma'abocin kamunga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da magana akan wato aikin hajji, yadda muka karanta jiya cewa sahabban Annabi alaihi salam sun zo a nan Hudaybiya ga abin da ya faru. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ci gaba da musu bayanin wato abin da ya halatta gare su na daga farauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la taqtulu sayd wa antum hurum, kada ku kashe farauta a halin kuna masu wato harama. Aka ce wannan aya ta sauka a kan wani sahabi Abu Yusuf, a kan sa ayar ta sauka. To a nan da Allah ya ce, la taqtulu sayd wa antum hurum, kada ku kashe farauta a halin kuna cikin harama, wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe daga cikin ku, duk wanda ya kashe sa daga cikin da gangan, abin muta'ammidan kenan tare da mantuwa cewa yana cikin harami, yana mai harama, ko kuma ya kashe da gangan yana mai wato sanin cewa wato yana cikin harama. To idan mutum ya kashe da a halin ya ɗora harama, ya kashe wato abin farauta, To zai zamto wato sakamakonsa shi ne da za ku mutu ma kutila min an, misalin abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima mun sani guda shida, a raƙumi da saniya da awaki da tumaki. Waɗannan wato mace da namijin su takwas ne, guda takwas ne. Kudu maza huɗu mata. To shi ne malamai suka ce idan da mantuwa ne an yi saɓani a ce wato a kansa. Idan da mutum bai sani ba ya kashe wato dabba, tun da ana Allah cewa ya tafi da sai, malamai suka ce a sai a nan tun da aka sa ma'arfa Allah yana nufin wato farauta ta kantu, banda ta wato farauta ta su kenan. To idan mutum ya kashe da ganganci, da gangan kawai mutum ya to shi da kafara take yanzu. To amma idan ya manta ba, ya manta, inna Allah tajawaza li ummati al-khata'a wa nisyan wa mastukrihu alayhi. To amma malamai suka ce an yi saɓani a kan kuskure, kawai mutum bai sani ba sai har da kibiya yana cikin harin sai wata dabba ta zo wucewa ta farauta sai ya same ta. To shi ne aka yi saɓani, zai ba da diya ko ba zai kafara ko ba zai kafara. To wa man qatala mutaammidan, a nan Allah sai ya ce wa man qatala minkum, daga cikin ku. To a nan malamai sai suka yi saɓani cewa wato za a ci farautar wanda yake Ahlul kitabi, za a ci farautar sa ko ba za a ci farautar sa. Wasu malamai suka ce idan aka ɗauka wani abu uhillu lahum wa ta'amu wani abu uhillu lakum wa ta'amu uhillu lakum, idan aka ɗauka wannan to za a ci. Amma idan ba, wasu malamai suka ce ai farauta ta hukuncin ta daban, don haka ba za a ci farauta Ahlul kitabi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yahkumu bihi zawa adlin minkum. Ma'abota adalci su ne faƙihai, za a samu waɗanda suke sun san, sun fahimci addini da fiqhunsa, su ne zawa amri, kuma ya zamto wato musulmai ne mutum biyu wanda za su yi wannan hukuncin, masana shari'a, su biyu su ne zawa amri minkum, yahkumu bihi, suna yin hukunci da shi, sai su faɗi misalin abin da zai bayar. Idan misali aka ce wanda ya kashe raƙumi nawa, sai ya ba da raƙumi. Misali wanda ya kashe saniyar dawa sai ya ba da saniya ta gida. Wanda kuma ya kashe a barewa sai ya ba da akuya ko kuma ya ba da tunkiya. To haka za su yi hukunci gwargwadon wato abin da mutum ya kashe. To abin da aka yi saɓani a kai shi ne to wato a kan abin da bai kai waɗannan ba. Misali mutum sai ya kashe tsuntsu, to me zai bayar a fansa, ko ya kashe fara. Shi Ibn Umar sai ce wanda ya kashe fara zai ba da dabino in ka kashe fara. Wasu kuma suka ce Ibn Abbas shi kuma cewa sai ya ba da garka abinci ɗaya, sai ya cika garkarsa da abinci ya ba. Wasu kuma malaman suka ce kima za a biya sai ya biya. Wasu kuma suka ce a ai fara ma dangin a dabbobin ruwa ne, ba za a biya diya a kai ba. Amma shi kuma tsuntsu za a kima sai mutum ya biya. To idan aka ba da hadiyar da za a yi da shi ne Allah ya ce haƙƙun balighu Ka'aba. Za a wato harbiya ce mai isuwa ga Ka'aba. Za a ba da ita ga miskinan da suke haramin Makka. Su za a ba wannan wato abu. Sai a yanka dabba a rarraba musu da nama. Aw kafaratu ta'amu masakin. Idan mutum wato yana da zaɓi, in an ɗauka alama wajen tafiyar ne, zaɓi ne cewa idan wato ba zai iya na farko ba sai ya idan kuma ba wato a alal tartib ne, misali in ba zai iya na farko ba ne shi ne to zai san na farko, in kuma alal takyir ne zai zaɓa na ɗaya ko na biyu ko na uku wanda zai iya, to ko ya kafara sauciyar da miskinai. Ma'ana zai sai abinci ya sarrafa shi ga kowane miskini ya bashi. Aw adlu zalika, ko kuma adlu zalika siyam, ko kuma matsayinsa shi wanda ya wannan abu ya azumi. Ya kuku wa bala amru, dan ya ɗanɗana wato masifar al'amarinsa. Ma'ana ya ɗanɗani hukuma ta keta alfarma haramin ne.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya haramin Makka ya zama guri ne na aminci. Allah ya ce afallahu amma salafa, Allah ya yafe abin da wato ya gabata, ma'ana abin da ya gabata kafin tahrimi, kafin haramta ko wata farauta, kafin haramta, to Allah ya yafe. Wasu kuma suka ce amma salafa ai fil jahiliya, abin da kuka yi na kashe dabbobi a cikin harami a lokacin jahiliya. Wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu, duk wanda ya koma zuwa kashe farauta bayan wato ya san haramci, to Allah zai masa wato zai masa kamayya, shi ne intiƙami. Allah zai masa ramuwa ta azaba, zai masa azaba a lahira. Wallahu wato Allah Ubangiji azizu mawwayi barin jari ne akan bayansa, mai iko ne a kansu. Intiƙami wato ma'abocin ɗaukan fansa ne, ba shi ne intiƙa, wato kuma mutum jinkiri har ya zo hannu. Allah subhanahu wa ta'ala wato zai kama su da laifinsu domin ya saka musu bisa abin da gwargwadon abin da suka aikata.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uhilla lakum saydul bahr, an halatta gare ku farautar kifi, ba farautar wato farauta ta kogi, shi ne wato an halatta gare ku ku yi farauta abin da yake cikin kogi, kun kasance da harami a jikin ku ko ba harami, wannan duk ya halatta. A kan uhilla shi ne wato halatta na kowace fuska, Allah ya halatta musu. Albahar kuma shi ne dukkan wato wani ruwa wanda wato ya zanto wato ya tara sunan kogi, ko da ruwan daɗi ne ko kuma mai ɗanɗano ne na gishiri, shi ne albahar. Kowanne irin kogi Allah ya halatta muku ku farauta a cikinsa. Wa ta'amu, abincin cikinsa. A nan shi ne malamai suke magana me ake nufi da ta'amu. Ibn Abbas ya ce ma qadhafahu al-ma'u ila sahil mayitan, abinda wato kogi ya tunkuɗo shi ya mutu ya mutu, to shi ne wa ta'amu. Duk abin da kifi, kamar da hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salam ya tura sahabbai wani yaƙi, suna cikin tafiya sai suka ga wani ƙaton ya mutu a bakin kogi. Suka zauna sai suka kwana 18 suna cin naman, su kusan 300. Bayan ma sun gama ci, aka yi guzuri, hakan ƙashinsa haka da aka ɗauko a kayansa. So da har tirenin suke, sai mutum ya taho a kan doki ya ta ƙasa da saboda ruwan kifin. Bayan sun gama ne suka dawo suka ba Annabi labari alaihi salam, ya ce ai halal ne duk abin da yake cikin ruwa, wato halal ne. To da haka wasu suka fassara wa ta'amu ɗin wato abin da kogi ya tunkuɗe ko da ya mutu, to wannan halal ne gare ku. Mata'an lakum, Allah ya ce don jin daɗi gare ku, wal sayyara, da kuma matafiya. A sayyara shi ne wato alƙawun misali, mutane wanda suke matafiya. Ma'ana a nan wasu malamai sun ce wa ta'amu dukan wato abin da yake cikin kogi, kamar wato kwaɗo shi ma ɗan ruwa ne ko, kamar ragon ruwa, kamar aladar ruwa. Wasu malamai suka ce duk sun shiga. Wasu kuma suka ce a'a, akwai bambanci.
Za a duba idan abu yana cin ƙazanta, to idan ya mutu ba za a ci ba, ko da ɗan ne ba za a ci shi ba. Wasu kuma suka ce abin da za a kalla rayuwarsu, akwai dabbar ruwan da tana iya rayuwa a kan tudu, kamar kwaɗo yana rayuwa a tudu sai ya shekaru a taɓo. To wasu malamai sun san ma haramta su, wasu kuma sun yi rusa a kan za a iya ci. To shi ne wa ƙamu wa ta'amu wani shaida. Wani ruwa alaikum sai da ruwan an haramta muku, an haramta a kan farautar tudu. Ba zan goma mutuƙar kun dawwama a cikin harami, ma'ana da harami a jikin ku ba za ku yi farauta a daji ba, ko dabbobin dawa ba za ku farauce su ba. Wata kula ku ba Allah da takawa a wannan da ake tashin ku zuwa gare shi, wato ku ji tsoron Allah wanda za ku tashi zuwa gare shi ranar alkiyama domin ya saka muku bisa ayyukan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Allah da ka'abata baitul haram, an sanya muku Ka'aba ta zanto wato baitul haram, ɗaki mai alfarma. A nan alka'abatu malamai suka ce abin da ake so a alka'aba shi ne duk abin da yake da murabba'i. Idan gida yana da kusurwa huɗu sai a ce wato ka'aba ke. Wasu kuma alka'aba, amma dai ka'aba ma'arufa abin da ake nufi ɗakin Allah na harami. Shi yasa Allah ya ce da Allah wa ka'abata al-baitul haram, sai ya Allah ya ce ɗaki wanda yake mai alfarma. Allah sai ya masa siffa da wato wuri mai alfarma. Domin Allah ya haramta wato duk wani abu na laifi a yawan wurin. Allah ya sanya gurin da zanto aminci da mutane. Qiyaman linnas, ta zanto wato gurin tsayuwa da mutane, ko kuma qiyaman linnas ta zanto wato abin kallo ga mutane. Wa shahr haram, da kuma wata mai alfarma. A nan wasu malamai suka ce da aka ce wa shahr haram ana nufin iradatul jinsi, da watanni masu alfarma, su ne watanni waɗanda inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To watanni waɗannan Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram da Rajab, su Allah yake. Wasu malamai suka ce wa shahr haram ai taksis ne, ana nufin wato da wata mai alfarma shi ne watan Zulhijja, saboda a shi ake aikin hajji. Wal hadiya, da kuma hadaya da kuke korawa, wal qala'ida, da ratayayyar dabba ta hadaya. Sai Allah ya keɓance ta da ambaton dabbar da ake mata alama cewa wannan ta hadaya ce, domin falala da girman ladan wanda ya sanya wa dabbarsa alama cewa zai ba da ita hadaya domin aikin hajji. Zalika wannan lita'lamu anna Allah, domin ku sani cewa hakika Ubangiji ya alamu yana sanin ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai bakwai da abin da yake cikin ƙasa. Shi ne kamar a haɗa bi kulli shay'in ilma, wato ilimin Ubangiji ya gama dukkan komai. Wa anna Allah, kuma hakika Ubangiji bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai. I'lamu, ku sani anna Allah, hakika Ubangiji shadidul iqabi, mai tsananin hukuma ne. Wa anna Allah, hakika Ubangiji ghafurur rahim, mai yawan karɓar gafara ne, mai yawan karɓar tuban bayi ne, rahimun, mai jin ƙai ne gare su. Sai na Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi siffofinsa guda biyu dan wato nuna mana ana bauta masa ne bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kwaɗayi ake bauta a Allah, cewa ka dinga tsoron azabarsa kuma ka dinga kwaɗayin rahamarsa. Ma ala rasuli illa al-balagh, ba komai ba ne akan manzo face isar da saƙon Allah. Albalagu shi ne wato al-wusul, ya isar da saƙon da Allah ya umarce shi ga bayansa, shi ne wato kawai abin da yake kan Annabi alaihi salam. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka da ikon shiryar da mutane, wato Allah shi yake da iko ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Shi ne hidayatul tawfiq. Shi Annabi alaihi salam hidayatul dalal ne, zai shiryar da kai da dalilai. In kai kaza Allah zai ma kaza, in kai kaza Allah da dalilai zai nuna ma hanya Allah. Idan ka ƙi bi to sai Allah ya ma azaba.
Wannan hidayatul dalal Allah ya bashi, amma hidayatul tawfiq mutum Allah ya datar da shi, ba wanda yake datar da mutum ya gane gaskiya sai Allah. Wallahu Ubangiji ya alam ma tubduna, ya san abin da kuke bayyanawa na ayyukan ku, wa ma taktumuna, Allah ya san abin da kuke koyewa. Abin da muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana, kasan mu Allah ya zama da ita lafiya. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka, ƴaƴan mu Allah ya shirya mu, Allah ya ɗauka kan tafarki Annabi alaihi salam, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya inganta mana. Wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa Allah ya ɗauke mana, Allah ya ɗauke mana alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.